Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 35. Zama suka yi kan kafet ɗin da ke malale a falon suna gaida su, yayin da suke amsawa cike da kulawa. Tuni aka cika musu gun da kayan ciye-ciye, yayin da Musayyid ya ce su shigo da kayan da ke cikin motar. Kayan tsaraba ne kala-kala har da kayan wasan Kairat, wanda Zara ta siya mata. Dadi na kallon Musayyid da Zara ya san lallai suna cikin kwanciyar hankali. Sun yi kyau da su. Ɓangaren Musayyid suka wuce da dare ya ta ce ba za ta kwana a inda yake ba, yayin da ya rufe ƙofar ya ce ba inda za ta. Haba, ai sai a ce ba mu da kunya, ta ya za mu kwana waje ɗaya? Dariya ya ɗauke ta ya ce lallai yarinyar nan ni ne ban da kunyar ko ke. Murmushi ta tana wasa da hannunta ya kamo ta ya kwantar da ita, yana mata wasa gami da kashe fitila. Bikin Aisha ya rage sati ɗaya, don haka suka shirya gaba ɗayansu suka nufi Kano. A nan ne Momi ta kula da yanayin Zara ta gane ciki ne da ita. Murna sosai ta yi sannan ta yi fatan Allah ya raba lafiya. Gidan Ammi suka sauka Musayyid ko hotel ya koma. Bayan sun gaisa da Ammi, abinci aka dire musu Ammi da murnar ta tarbe su. Kayan tsarabarsu aka fiddo su a mota. Ammi sai murna ake. Da dare ya Malam ya dawo aka gaisa. Ammi tuni ta kula da yanayin Zara, don haka suke ba ta kulawa. Komai idan za ta yi sai Momi ta yi saurin amshewa ko kuma Ammi. Aisha na shirin fita Zara ta shigo, ai da ihu suka rungume juna har Umman Aisha ta jiyo su. Ta leƙo ta ga Zara ce da murnar ta ce, a yau ku ne a gari amarya ya mai gidan. Zara ta yi fara'a ta gaida ta ta ce lafiya lau Umma da fatan mun same ku lafiya. Lafiya lau sannu da zuwa. Tare suka fita dama gun gyaran jiki za ta, don haka suka wuce tare. Musayyid kullum yakan zo su gaisa yayin da yake zama da Zara, su sha hira in sun gama ya shiga gari da mota, yana ganin yadda garin Kano yake. Ranar ɗaurin aure Musayyid ya zo har da Dadi guri ya cika. Bayan gama ɗaurin auren ne ya ce Zara fa shi tafiya za su yi. Momi ta ce baka isa ba, abin da ko gama bikin ba a yi ba. Amma ta ce yaran zamani kenan. Dariya suka yi shi dai ya fita yana sosa kai. Aisha da Zara ya gani sun shigo tamkar ita ce amaryar. Ya tsare ta da ido yana kallo. Aisha ta yi murmushi ta ce ina yini? Ya yi fara'a ya ce lafiya lau amarya. Kin san matar tawa sai yawo take ko? Dariya ta yi ta ce amin afuwa. Ciki ta shige ta bar su nan. Zara ta shafa fuskarsa ya jawo ta jikinsa ya shafa cikinta ya ce, kin ga idan wani abu ya sami bebi na akan ki zan rama. Dariya ta yi sannan suka yi hira ya fice. Gaba ɗaya suka shirya aka tafi gidan bikin yayin da aka kama waje babba kuma mai tsada. Washegari tun da wuri aka wuce zuwa Abuja a motoci, yayin da suka yi sallama da su Ammi. Wajen la'asar suka isa. Musayyid tun a hanya ya dauje hanyarsa ta zuwa gida tunda Momi ta ce sai ya ƙyale Zara ta je gidan amarya. Haushi ya ji don haka ya ɗauke hanyarsa tun suna tafe. Gida ne mai kyau na alfarma komai ya yi. Zara ɗaki guda suka koma da Aisha suna ta hira, yayin da sauran jama'ar suke nasu ɓangaren daban. Sai 10 Nasir ya shigo da abokansa, yayin da ya tabbatar da mutan gidan. Dariya abokan suka shiga yi masa ya cire hula ya ce, a kan wallahi sai na shiga ɗakin matata. Suna nufin don sun zo shi kenan ba zan kwana a ɗakin matata ba. Khalil ya yi dariya ya ce, to kai mara kunyar ina ne da za ka shiga ɗakin matarka dangin tana nan. Nasir ya yi murmushi ya ce, ku dai ku muje. Sai da suka wuce ɓangaren baƙin suka isa ɓangaren amarya. Suna kwance kan gado ita da Zara sun yi rubda ciki suna ta hira suka ji sallama. Da sauri Aisha ta figi mayafi ta yafa. Zara sai dariya take, yayin da ta fara shirin tashi. Kai Zara yanzu tafiya zaki don Allah? Zara ta juyo ta ce a'a zama zan yi a haɗa da ni. Ta kuma sheƙewa da dariya. Aisha ta ja mayafi tana dariya ita ma. Sallama suka yi Zara ta amsa suka shigo ita kuma ta yi saurin ficewa. Tuni ta ɗaura niƙaf don kar wani ya ganta. Waya ta yi wa Musayyid da sauri ya ɗauka ta ce ka zo ka ɗauke ni ina nan Area B. Murmushi ya ce ai na ɗauka kwana zaki a yi amarcin da ke. Dariya ta yi ta ce ka fiye tsokana fa. Kwatance ta yi masa ya zo har inda take ya ɗauke ta suka tafi gida. Kai tsaye wani katafaren gida suka wuce wanda nesa yake da gidan Momi. Ta ce a'a ya na ga mun wuce kuma ba gidan Momi za mu ba. Musayyid kallon ta yayi yana murmushi ya ce Mun ta kwana a gidan Momi kenan, ni hana ni sakewa suke yi fa. Shi kenan mutum ba dama ya huta da matarsa. Murmushi dai bata ce komai ba har suka iso. Yana fakin ya buɗe murfin ƙofa ya ɗauke ta cak, ya ciki da ita tana dariya. Kai tsaye wani ɗaki ya aje ta gami da cire mata kayan. To jikinta shi ma yana ƙoƙarin cirewa ta tashi da gudu ta yi hanyar wani toilet. Ya yi saurin kamo ta ta rufe idonta, dariya ya rungume ta gami da ɗaukar ta ya shiga toilet. Wanka ya mata bayan ya cika bahon wanka da ruwan ɗumi wanda ya sha kayan ƙamshi da sabulai masu ƙamshi. Cewa ya ita ma sai ta masa sannan za su fita. Tana murmushi ta hau yi masa, shi kuma yana mata cakulkuli tana zamewa cikin ruwan, shi kuma yana rungumo ta. Alwala suka yi sannan suka fito bayan sun goge jikinsu ne sun shafa mai, suka sanya kaya gami da tada sallah. Ko da suka idar sleeping dress ta sanya za ta kwanta. Ya ce lallai sai ta ci wani abun kafin ta yi bacci. Ta ce na ƙoshi, yanzu ma amai nake ji sosai wallahi. Kallon ta ya kwantar da kanta zuwa laps ɗinsa yana shafa gashin kanta. Ya ce me kike son ci yanzu? Ta ce ba komi, bacci kawai nake ji. Ya ce okay. Rungume ta yayi ya rage hasken fitilun room ɗin ya canza launi zuwa light blue. Da asuba suka yi sallah suka koma bacci. Sai wajen 10 ya farka ya zame jikinsa ya wuce kicin. Ya dafa indomie wacce ta sha kayan haɗi da kifi. Ya haɗa tea sai lemu ya ajiye kan dining. Ƙarfe 10:30 Daddy ya kira shi a waya ya ce, ya baka fito sallar asuba ba ne, ban gan ka ba? Musayyid ya hau sosa kai ya ce, dama da na ga dare ya yi shi ne muka wuce ɗayan gidan, amma a yi haƙuri. Daddy ya yi murmushi irin nasu na manya ya ce ba komai, ai hakan ma ya yi daidai. Momi na gaida ku. To Daddy, zan zo anjima. A'a, ka yi zamanka ka huta ka ji ko? Nan da sati ɗaya ka zo, ka san ba jimawa za ka yi a nan ba. So samu ne na fi son zamanka a can kana kula da harkokin can. Musayyid dama haka yake so ya ce to Daddy, ba matsala, hakan za a yi. Daddy ya yi murmushi don ya gano ba ya son zaman nan. Zara ce ta fito daga toilet, brush ta yo sannan ta yo falo. Yana ganin ta ya ajiye wayar suka runguma juna yana jan jelar gashinta ya ce sai yanzu da alamun wannan cikin yana da son jiki. Kallon shi ta yi tana murmushi. Ta ce to ai kai ya gado. Kallon ta yayi ya ce iye lallai yarinyar nan. Gama breakfast ɗin, yau za ki ga yadda ake son jiki, yinin yau ba zan bar ki ki huta ba. Zara ta marairaice, haba don Allah, ni fa tsokanar ka nake. Dariya ta bashi ya ce ai dan kin ga na ƙyale ki ne ba ki san tausayin ki nake ji ba, saboda ga cikin jikinki ga kuma gajiya. Amma tun da haka kika ce za ki gani yau. Zara ta yi dariya ta faɗa cin abincin. Ya matso dab da ita ya fara bata, ita ma tana bashi har suka ƙosar da juna. Yinin ranar haka suka yi shi cikin farin ciki, yayin da ya matsa mata da abu ɗaya har sai da ta shiga wani ɗaki ta kulle ƙofa tana dariya sannan ya ƙyale ta. Murmushi yake ya tsaya daidai ɗakin ya ce daga yau kya sake ce min baby na ni yayo. Dariya take sosai ta ce ba zan sake ba, don Allah ka tafi gidan Momi. Au korata ma kike, ba inda za ni. Sai bayan kwana 2 sannan suka je suka gaida Momi. Yayin da suka same ta sai amai take. Hankalin Zara ya tashi ta ce a kira dakta. Mami ta ce a'a, akwai kawai zazzaɓi ne kuma zai daina. Musayyid kallon Momi yake ta ƙara haske ya ce kar dai a ce ciki ne da Momi, ya faɗa cikin ransa. Sati 3 a tsakani suka koma Cairo. A nan ne suka buɗe sabuwar rayuwa mai cike da farin ciki, yayin da suka rikita juna kamar su cinye juna. Oh Allah ya kawo sanadin nima da zan fita ƙasar waje. Kai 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 jama'a. Amma sanadi na alkhairi, wai wai wai. Wa ya ga su o'e? Subhanallahi wai wangalau kenan. Sun ƙara kyau da haske kamar ka taɓa jini ya fito. Haka ya mai da hankalinsa ga harkokin kamfanin da ke can. Rayuwarsa abar burgewa ce ga duk wanda ya kalla, yayin da yake matuƙar kishinta. Sai da watan haihuwarta ya kama sannan ya buga wa Momi waya ya sanar da ita. Murmushi ta yi ta ce ai na ɗauka ba za ma a gaya mana ba. Ni nan na tanadi komai, ka san mai jego akwai son yaji. Za mu zo nan da sati ɗaya, ba sai kun zo ba. Musayyid ya ce to Momi. Sati ɗaya a tsakani suka isa Cairo har da su Ammi da Daddy har da mahaifin Zara.
Mamaki suka yi ganin Momi da ciki, ashe dama ciki ne da ita. Sosai suka yi murna Zara da Musayyid don ganin mahaifan nasu. Amma sai raba ido take wai yau ita ce a ƙasar waje. Ɓangare guda aka ba su kowa da nasa, Momi da Dadi sai Ammu da Malam. Musayyid da kansa ya jera musu kayan abinci. Haka suka wuni suna hira, washe gari suka fita ganin gari, yayin da aka bar Zara da Musayyid a gida. Khairat ko tana gidan Fa'iza bata zo ba saboda suna exam. Kwana 3 a tsakani ta fara naƙuda aka wuce asibiti. Kasa haihuwa ta yi. Har an yi shawarar operation, daga baya ta haifo ɗanta namiji mai kama da Musayyid sak. Murna kan ba a magana. Washegari suka dawo gida aka baibaye baby, kowa na son kasancewa da shi saboda kyawunsa. Fa'iza aka bugawa aka sanar da ita haihuwar Zara. Baki ta taɓe ta ce Allah ya raya, ta kashe wayar. Umar na kallon ta, dawowarsa daga ofis kenan, ya ce Musayyid ne ya samu ƙaruwa. Kallon shi ta sama da ƙasa ta ce meye ruwanka? Bai damu ba ya ce ke yaushe za ki haihu ne? Tsaye ta miƙe ta ce haihuwa? To ai cikin ne baka iya ba da har za ka ce wai yaushe zan haihu. Umar dariya ta so kama shi ya miƙe tsaye ya ce wato ban iya cikin ba ko? Shikenan zan ƙaro aure na jarraba a kanta na gani ko a kanta zan iya. Yana faɗar haka ya yi hanyar room, da gudu ta bi shi ta rungume shi tana kuka. Ta ce don Allah kar ka min kishiya, wallahi ina son ka kuma yanzu ma Allah ciki ne da ni. Dariya ya juyo ya rungume ta ya ce wasa nake miki, ai ba zan iya yi miki kishiya ba. Ina son ki ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. Rungume juna suka yi, Fa'iza na jin ƙaunarsa a cikin ranta. Zara ta buga wa amarya Aisha ta sanar da ita, ta ce amma za su Najeriya ne. Murna ta yi gami da jin daɗin kasancewar Zara lafiya. Haka ta yi wa Aishan Kaira waya da kwatance suka zo gidan ita da mijinta. Taro suka yi isu-isu yayin da mijin Aisha ya ba da tasa gudunmawar ta musamman, don wani ɓangare daga cikin hotel ɗinsa ya ba da wanda na musamman ne dama saboda taro. Nan suka je aka wuni ana hutawa gami da ciye-ciye har sai da dare ya yi. Aisha ko akwati uku ta yo cike da kayan bebi, ɗayan kuma kaya ne duk na mata wanda na Zara ne. Shi yasa kar ku ga laifina in kun ga bana ƙawance da ire-iren mu. Tsakani ga Allah sai na darje saboda irin haka. Ana kawo ma akwati uku, to idan duk irin mu ne fa sai dai ki ga an kawo miki 500. Ga wannan ki sai pampers. Kai kai, wata ma 200 za ta miƙo maki. Ga shi a sai tsintsiya. Kai kai, Allah ya sa mu dace. Muzaid baya rabo da bebin, ko da yaushe yana manne da shi, don wani irin so yake ma yaron, yayin da yaro ya ci suna Muhammad suna kiransa da Al'amin. Bayan kwana 3 suka fita suka yo siyayya mai yawa, domin gida za su koma, amma kaya aka jiro kamar hauka. Haka suka dawo Najeriya cike da farin ciki da kewar yaran nasu. Masu aiki aka samo wa Zara wata Balarabiya har su biyu. Wata ɗaya a tsakani Momi ta haihu, yayin da ta samu tagwaye mace da namiji. Dadi ya ce kada su zo sai an kwana biyu. Sai da aka yi wata ɗaya sannan suka je. Momin Fa'iza ce a gunta yayin da take ji da yaran kamar ita ta haifa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Musayyid Zara ce kaɗai farin cikinsa, yayin da ita ma haka. Sai da ta yaye yaronta sannan Musayyid ya sama mata makaranta a nan Cairo. Ami ko da ta zo gida haka ta bi gidajen 'yan uwa ta dinga rabon kaya, tana jin daɗin duk a dalilin 'yarta ne Zara. Haihuwa mai rana. To alhamdulillah, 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 duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Auren Babban Mutum. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode. Ina ganin comment ɗinku sosai, ina jin daɗi. To da dai na ce ba zan kawo sabon labari ba, amma ga shi nan na fara yi muku Wayyo Duniya. Na ga kun rubuta a comment a kawo muku shi ba. To ga shi nan dai na fara. Allah ya ba mu ikon gamawa lafiya yanda muka fara lafiya. Ina godiya sosai masu comment da masu liking ma, da ina godiya sosai da sosai. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah, domin jin shi kuma mai ya ƙunsa. Duk da dai ga wani nan na ɗan fara sama-sama. To ban sani ba ko za mu samu mu ƙarasa shi. To sai dai yanda ta yiwu. Kun san faɗa ce tamu, cikawa ta Ubangiji. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Muna godiya sosai.